Yake cewa Allah ƙara wa shehi lafiya. Wai idan wannan wata ya kama, kamar yadda ya ji malamai suna magana, Annabi ya ce a kirdaji Lailatul Qadri a wannan wutiri. To shine sai kamar wace addu'a ce ya kamata mutum ya lizimta don samun dacewa?
Lallai to haka da abin da muka yi huɗu ba akai kenan.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Aisha ta tambaye shi lokacin da manzo Allah yi bayani a kardadanci daren Lailatul Qadari a dararen wuturi na ƙarshen goman ƙarshe, wuturi wuturi, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Har muka ce kuskure ne wasu su ce lalle lalle sai daren 27 ne Lailatul Qadari, duk daren Lailatul Qadari, duk 27 Lailatul Qadari ne. Wannan aƙida ce wanda ba haka take ba, tana caccanjawa. Ta iya yiwuwa yanzu bana Lailatul Qadari ta zo mana daren 23, bara ta zo mana 25, ƙarshen ta shekara mai zuwa ta zo mana 29 ma. Allah yana caccanja abubuwa. Don in akwai ayyananniya Annabi da ya gaya mana, amma ca yi mu lalube ta makardadance ta ko yawwa. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imamu Muslim ma ya fitar da shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana kan Lailatul Qadari da abubuwan da ta tare na farala da daraja. Sai da Aisha sai ta tambaye shi, ta ce ya Rasulullahi, idan ko na dace ko muka dace da wannan dare, me ya kamata mu ce? Ma'ana wace addu'a za mu yi, wace addu'a za? Sai manzo Allah ya ce da ita, ƙuli Aisha, ki faɗa ki ce Allahumma innaka karimun afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine abin da aka riƙa. Wannan ainihin wannan hadisi ne ingantacce wannan muka faɗa da cewa Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, ya inganta shi. Allahumma innaka karimun afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dama kuma zikirai da muke ta tayi daga Annabi, Alƙur'ani, hailala, zikiri, muna ta tayi, muna ta tayi. Kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu lizumce shi, shi ma mu tayi. Annabi yana yi, yana sa ai ɗari ɗari. Saboda haka ala ayi halin zikirai ne duka wanda aka sama daga Annabi za mu ta yi da salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda yi sakaci da ibada ta farilla zai rasa Lailatul Qadari. Dan ya inganta Lailatul Qadarin nan ba wai sai tsakar dare can dare ya yi tsakar dare za ka ce Lailatul Qadari yake ba. Yanzu duk ranar da za mu yi Lailatul Qadari, duk ranar da Lailatul Qadari za ta fara a kowane dare, yanzu kamar yanzu mun yi la'asar, in ma dab da ana idar da la'asar, in ma dab da kafin la'asar take farawa. Sannan kuma za mu ga cewa har dare, dama Allah ya ce salamun ya hatta man zai alfajar, har sai alfajar ya leko ana cikin wannan farala ta Allah. Saboda haka kowa ya ƙoƙari, kuma wanda ya samu sallar farilla cikin jam'i daga la'asar, magariba, isha'i, asuba, ya samu Lailatul Qadari.
Allahu akbar.
Ko nafila ka samu kai cikin daren nan, ko ka bi tarawihi aka yi da kai, shi yasa ba a so a yi fashi. Kai tarawihi aka gama da kai, aka yi tarawihi da kai, kai ko shafa'i da wuturi ka samu a daren, ka samu Lailatul Qadari. Saboda haka kowa ya zari gidansa. Kuma komai yana da alama. Akwai alama ranar Lailatul Qadari. In dai aka ce yau Lailatul Qadari ne daren, to ka lura tun hantsi idan rana ta fito za ka ga ta fito kar sama, ba jido, ba wani hazo-hazo, za ka ga sama a watsake. Kuma za ka ga yamma na yi, sama na daɗa kore-kore, tana daɗa sanyi, tana kyau. Kuma duk zafin ranar da za a yi ranar ba za ka ji zafi mai ƙunawa ba, sanyi sanyi ne. Kuma za ka yi ta jin farin ciki kai mumini, ko baka san dalili ba za ka dinga samun kanka cikin farin ciki, farin ciki. Saboda haka alamata ne. Don wannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya faɗi wannan.
Cewa alamomin Lailatul Qadari daren shine za ka ga sama, wato rana za ta fito ta tas, kuma sama zai zama mai kyau, babu jido, babu komai. To ku lura da kyau, idan dai goman nan ya kama, kawai a kama ibada, a kama neman yardar Allah. Kar mutum ya bari wani dare ya ƙetare masa ba tare da ibada ba, ba tare da kuma zikiri ba. Kuma wannan addu'a da Manzo Allah ya laƙana sai da Aisha, mu duka ya ba. Saboda haka turnan 10 mutum ya lizamci karanta ta.